Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado ya shaidawa manema labarai cewa ya riga da ya ba wa gwamnati mai zuwa rahoton ayyuka, ruwanta ne ta ɗora ko kuma ta yi bincike. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana haka ne yayin da ake dab da fara bikin rantsuwa ga sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano kuma angon Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda yaro ne ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kuma mai gida ne ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma sabon zaɓaɓɓen gwamnan Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamnan Kano mai barin gado ya bayyana cewa ruwan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ta yi bincike ko kuma ta ɗora ayyukan alkhairin da suka ɗauko, amma tuni ya riga da ya bata dukan wasu bayanai na ayyuka. Don haka gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kwanan nan ya ci gaba da yin tsokaci akan wasu al'amura da suka shafi mulki, inda tuni ɓangaren Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin suka riga da suka shiru, ba su ce komai akan lamarin ba. Suna ganin cewa lallai ko amarya ta yarda ko kar ta yarda, dole sai an sha manta, kamar dai maganar da mai gidan nasu ya yi a wani lokaci, ya ce ko kana kuka ko kana dariya sai ka tafi, domin kuwa kujera ce ba ta gado ba. Hakan ne ma ya sa yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ɗaya daga cikin wanda za su ɗare wannan kujera ta lamba ɗaya a jihar Kano, kuma zai zama gwamna mai cikakken iko, inda daga gobe 29 ga watan Mayun ɗin za a fara kiran Dr. Abdullahi Umar Ganduje da tsohon gwamnan jihar Kano, wanda mabiya suke ganin cewa shine babban abin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Gandujen baya so, domin kuwa mabiya ɗarikar Kwankwasiyya suna ganin cewa sun gama duk wata wahala domin kawar da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, don haka ko yana so ko baya so sai ya bari. Sannan kuma akwai wajen da za su bincike, duk da kasance cewa a kwanakin nan ana tsinkayar gobara a gidan da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai koma bayan ya sauka akan mulki. Sai dai wasu suna ganin cewa amma daina kunna waccan wutar gobara, domin kuwa ba gobara ce ba ta tsakani da Allah, gobara ce ƙirƙirarriya. Don haka amma daina waccan ƙirƙirar wata gobara, don haka bincike fa sai sun yi shi, domin kuwa ba za su bari suna gani a ɗebi kuɗin al'ummar jihar Kano ba a azurta 'ya'ya da jikoki. Don haka gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje zauna da shirin cewa lallai za su binciki al'amuran ayyukansa da kuma yadda aka gudanar da mulkin a tsawon shekara 8. Don haka tun daga lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, al'umma suka matsa akan wasu waje da ake ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi alabuɗan su, inda kuma ake ganin cewa wajibi ne sabuwar gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta dawo da wannan kadarori, tun da kadarorin gwamnati ne. Kadarorin gwamnati kuwa dama kowa ya riga da ya sani cewa kadarorin al'umma ne. Injiniya Abba Kabir Yusuf, sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, har yanzu dai ya kama bakinsa ya yi shiru tun bayan da ya yi bayyana cewa a gobe idan ya karɓi rantsuwa zai fara aiki ka'in da na'in. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda tun kafin ya tafi Saudiya umara ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba, kawai dai ya san ya ci zaɓe, kuma shi ya san irin tsare-tsaren da yake yi domin kawo wa al'ummar jihar Kano ci gaba. Ci gaban da ake ganin cewa ba sai an nuna wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ba, domin kuwa shi ɗin gogagge ne a fannin aiki da kuma hidimtawa al'umma. Al'ummar Kano da ma ƙasa Najeriya gaba ɗaya suna taya Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar lashe zaɓensa da ya yi. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf yana cike da farin ciki da soyayyar da al'ummar jihar Kano suka nuna mara. Al'ummar jihar Kano, wadda ita ce al'umma ta ɗaya a faɗin Najeriya, suna ganin cewa su fa kakarsu ta yanke saƙa, tun da tuni sun canja gwamnatin da ta Abdullahi Umar Ganduje da aka so a yi musu cushe da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda shine ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata na gwamnoni, wanda tuni aka daina jin ɗuriyarsa, aka daina jin ma labarinsa tun bayan da ya faɗi zaɓe. Wanda tuni mabiya kuma magoya bayan jam'iyyar APC NPP mai kayan marmari suka ce ɗan takarar fa ya yi ɓatan dabo, don haka a fita a nemo shi.